Mijin Hanifa, littafi na 17. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalin sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mijin Hanifa, littafi na 17. Yayin da a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ɗago kan da za ta yi ta hangi wayan daɗinta ya faɗi. Ta yi saurin ɗauka ta shiga dialing namban Aliyu. Yana kwance yana duba takarda wayansa ta yi ƙara. Ganin numban Admiral ne ya sa shi tashi zaune ƙurawa wayan ido. Har ta kusa tsinkewa kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma ya ɗaga. Jin muryar Latifa ce tana kuka ya sa ya ja tsaki. Har zai ajiye wayan ta ce, "Aliyu, ka taimaka mana please, Aliyu." Dakatar da ita yayi cikin tsantsan ɓacin rai yake faɗin, "Kin kira ni ne ki sake tracking ɗina da ƙaryarki like you did before? Come on, tell me." Okay. Wato kin ga wancan did not work out, shine bari ki sake shirya wani ko? You can fool me again. Bari in faɗa miki. Kar ki damu, wancan ɗin ma kin yi succeeding, kin raba ni da happiness ɗina da iyayena, and you will pay for it. Cikin yatsansa da kuka take faɗin, "Aliyu, don Allah kai haƙuri, kai haƙuri, don Allah ka saurare ni, ka ji abin da zan faɗa ma, please." Ganin mutum akan ta yasa ta yin tsit. Haidar kuwa yana jin haka yayi tsaki, ya jifa da wayar, ya ci gaba da abin da yake yi. Jawo ta dad ɗinta ya shiga yi ƙasa yana wani huci yake faɗin, "Do you really want to test my patience?" Ya miƙa mata wayan sanda ya kama gashin kanta wanda tsaban ja da yake yi har jijiyoyin kanta sun kumbura. Sannan, "Oya, go ahead, go ahead, call him, call him back. Ki sanar da shi ni Admiral Tanim Razak, your fucking father, zan kashe ki yanzu." Kuka kawai Latifa ke tana faɗin, "Please let go of my hair. I beg of you, please." Jifa da ita yayi sai da ta fasa goshinta. Juyawa yayi da niyan fita yana wani huci, bai ankara ba ya ji saukan flowers vase a ƙeyarsa. Latifa ce ta lallaɓa ta ɗauka ta sauke masa. Abunda abunka da soja wanda ya san training iri da kala. Shafe wajen kawai yayi ya ga jini. Wata murmushin mugunta yayi ya dawo yadda take. Idon Latifa ya ke kashe, cikin ƙarfin hali take faɗin, "Kai ba mahaifina bane, bani da mahaifi a duniya. Wallahi ban taɓa ganin abun da na tsana, abun kyama irin ka ba in my whole life time. Ka cuce ni, kai azzalumi ne, ka cuce ni, ka zalunce ni." Latifa ya daka mata tsawa. Ko gizo bata ji ba ta ci gaba da faɗin, "I don't fear you anymore. Ka kashe ni idan ka so. Alhamdulillah, ko a yanzu na mutu, na gode wa Allah da ya tsamo ni daga cikin baƙin duhu zuwa haske." Ta juya ta kalli mahaifiyarta da ke kashe a wajen, sannan ta ce, "Ka zalunci baiwar Allah nan, mu ma kenan wa'en mu ma kenan. Wa ya san irin zaluncin da ka yi wa sauran jama'a kuma? Kar ka manta ta nemo duniya ce, wallahi ta ishi kowa riga da wando. Kar ka ga Allah ya bar ka kayi ta zalunci, ta lala yake maka, akwai ranar da zaka biya." Ta ɗaga hannu sama ta ce, "Allah, na roƙi ka ka kawo mana ni da mahaifiyata ƙarshen zama a hannun wannan azzalumin bawa naka. Allah, na roƙe ka, kafin wannan bawa naka ya bar duniya, Allah ka daidaita shi, ka ɗaiɗaita shi, ka ƙasƙantar da shi ka." Admiral bai iya jira ya jure abin da za ta ce ba, ya ci gaba. Ba zai iya ci gaba da sauraren waɗannan addu'o'i na Latifa ba, ya kifa mata mari, ji kake fas ya faska mata mari. Ya naushe ta, faɗuwa ƙasa da za ta yi ta faɗi akan fashashen kwalban fulawan da ta jefe shi da shi. Ai kuwa nan ya huda mata ciki. Wani ƙara mai firgitarwa mom ɗinta ta sake, daga nan ta kwanta lub a wajen kamar ba ta motsi. Ƙaran da mom nata ta sake sa guguwa ya kaure cikin ɗakin, Layo ya bullo. Gaba ɗaya Admiral ya ruɗe, ya razana da abun da ya yi. Dan Latifa dai kam Allah ya karɓi abunsa, Allahu Akbar. Da ya shiga jijjiga ta yana faɗin, "Latifa, my daughter, me yasa kika mutu? Me yasa kika zaɓi bijirewa umarni na? Ba yanzu ba, ba yanzu haka na so ta faru ba." Ɗago Sallawo ya yi sannan ya kwashe da wata dariya ya ce, "Admiral Tanim Razak, ka kalli kanka yadda ka wani burkice da wannan 'yar taka mai taurin kan tsiya ta mace. Mutuwanta shine rufin asirinka, mutuwanta shine zai maka maganin Aliyu, mutuwanta shine zai binne asirinka da yake gab da fitowa fili.
Na kisan tsohon kwamandan rundunar sojojin saman ruwa. Hawayen tauri rai ne ke fitowa daga idon Admiral kafin ya ce, "Lawo, faɗa min, faɗa min, yaya mutuwata za ta zama solution? Ya mutuwanta zai zamto solution to my problems?" Layo ya yi wata dariya da bai san ya ma ta fito ba, irin dai na bosawa, sannan ya ce, "Yanzu kake magana, soja. Sharri za ka ƙulla wa yaron nan da gawarta, shi kenan. Na baka kolo. Saura ya rage maka, ka shirya yadda abun zai kasance." Kamar wanda ya sani. In ka kalle shi zaka ce ya samu taɓin kai ne. A haka Admiral ya soma fashewa da dariya har yana juyi a cikin ɗakin, ya shafi kan Latifa ya ce, "I am sorry, my dear daughter. Mutuwanki ya zama min gobarar titi a Jos." Ya kalli mom ɗin Latifa ya ce, "Wannan fa?" Lawo ya yi murmushi ya ce, "Ka mance, ka jima da aura min ita? Ai a ranar da ka ga wannan ta dawo hayyacinta, to ranar asirinka ya tono ko kuma na mutu." Admiral ya kuma fashewa da wata dariya yana jinjina wa Laho. Karfe 11 daidai ya gama shirin baccinsa, ya zauna gefen bedside yana kallon hoton Hanifa, yana murmushi, yana tana rayuwar da suka yi a gidan tun daga farko har sanda kaddara ta afka musu na rabuwa. Ya share kwalla da suka ciko idonsa, wani hoton ya ɗauko daga cikin wardrobe ɗinsa, yana shafa mutanen jikin hoton yake furta, "I'm sorry, uncle, I'm sorry, auntie. I couldn't make it. I have failed. But believe me, I love your daughter more than anything in this world. I have a feelings za ta haifa mun tagwaye masu kama da ku, and I will name them after you, insha Allah." Ya rungume hoton ya furta, "I love you so much." Ya jima yana tunanin rayuwa kafin ya ɗauko wayansa ya shiga neman layin Hanifa. Ya kira ya fi sau nawa bata ɗaga ba. Kasa haƙura ya shiga neman layin Anti Hiba duk da dare ya ɗan ja. Anti Hiba ta razana da ganin wayan Haidar at this hour. Ta tashi mijinta ta shiga nuna masa screen ɗin wayan, ganin sunan Haidar ya sa su suka duba agogo. Gani yayi ƙarfe 12 saura. Shi ma dai ya ɗan razana, amma kun san maza ba kamar mata ba. Dan ya ce mata ta ɗaga ta ji ko lafiya. Da ƙyar sai da ta yi addu'o'i kafin ta ɗaga. Tana ɗagawa Haidar ya soma mata kuka, nan fa hankalinta ya kuma tashi. Salati ta hauyi tana tambayar sa me ke faruwa. Da ƙyar ya samu ya saita kansa kafin ya soma faɗin, "Aunty, why all this? Why is this happening? Aunty, I want her back. I want her in my life. I became so miserable without her. Why now? Aunty, I couldn't have anymore." Jikin Aunty Hiba a sanyaye ta soma faɗin, "Haidar, you need to calm down first idan kana son komai ya dawo maka normal. Ka na samu natsuwa. Damuwan da kake yi haka is pointless. Ba zai ƙara maka komai ba, sai dai ma ya ƙara maka frustrating ɗinka, ya ƙara maka agony. Please Haidar, you need to calm down. Before you know it, za ka ji ana maka zancen hawan jini sabida depressions. Addu'a Haidar, addu'a shine maganin komai. In na yi niyyan yi maka faɗa don ina fushi da kai saboda abin da kai, don mami ta kira ni and she told me everything. I was mad at you sosai, Haidar, amma yanda na ji ka yanzu jikina ya mutu ya sanya ba zan iya maka faɗa ba. Ka san ina son ka Haidar, you are my best nephew and best friend. Ban san me yasa yanzu kake ɓoye mun abubuwa ba unlike before. Idan abu ya shiga maka duhu, mukan yi magana mu yi sorting out. Saboda kusan age mate muke. Na maka uzuri, kai namiji ne, ni mace ce. Na sani as time goes on, wata rana mu za ta ragu. But Haidar, when it comes to matsala irin haka, we need to discuss it before you do something. Yeah, quit. Alright, na sani Hanifa matarka ce. You have everything right for her. Amma ba ta haka ya kamata ka zo mata ba. You will end up ruining everything. Kaga yanzu duka suna fushi da kai. Abba, Mami, Inna da kuma Hanifan." Murya ƙasa Haidar ya ce, "Aunty, I admit I made a mistake, but ya kamata su yi understanding ɗina. I was so desperate. Desperate. Sannan su suka daɗa sani na yi haka. Cewa suke wai sai na sake ta. Aunty, kin sani cewa ever since we were kids, mafarki na shine na zama mijin Hanifa. Kin san the last abun da zan iya rayuwata kenan.
Abin da zai iya tsaye da rayuwata kenan na saki Hanifa. Yanzu dai dan Allah ki min favour ɗaya. Anti bata sauke ajan zuciya ta ce, "Na fahimce ka, Haidar. Yanzu wani favour kake so na maka?" Yawa my best, so nake ki ɗauko Hanifa ta dawo wurinki don ta huta. Saboda ta ɗan mance da duk wani hard time that she's going through. Na san zai yi wuya ta kuma amincewa da ni, but with za ta gane I am the man of her dream. And za ta fi zama more company a tare da ke. Anti ta ce, "I was thinking of that too. Yanzu dai zan je Kanan na samu su mami da Abba insha Allah." Yawa my auntie, that's why I always love you. You always understand me. Please auntie, idan kina tare da ita, help me. Persuade her. Ta yafa min an ta dawo mu yi zaman auren mu. Takaitaccen dariya anti ba ta ce, "Haidar kenan, mijin Hanifa." Dariya shi ma dan ya ce, "Wato kin tuno sunan tsokanar da kike kirana da shi dan kenan ko?" Eh mana, a lokacin idan na faɗa sai mun yi faɗa. Yanzu kam ki faɗa ki sake ki faɗa ki sake ki faɗa ki ƙara ki faɗa, sai ma na miki kyauta. Ni yanzu zan ƙara sa sunana ma Captain AA mijin Hanifa. Dariya anti ta yi ta ce, "Silly you." To my aunty, na gode sosai. Ki gaida Faruk please. Na tasar masa mata cikin midnight ɗin nan. Dariya ta ce, "Za ka sani Haidar, sai na haɗa ka da inna, ka san ita ce maganinka." Dariya shi ma ya ce, "Ai tana ɗaya daga cikin dalilin da yasa nake so ki ɗauko Hanifa, kar ta koya mata masifa." Dariya anti ba ta yi ta tambaye shi aiki. Daga nan shi ma ya tambayi Ajmal ya ce ta shafa masa kan little soldier kafin su kai sallama. Sosai Haidar ya ji daɗi a ransa, at the last yanzu zai dan samu peace of mind. Cikin jin daɗi ya yi kwanciyarsa yana mai tuno kyakkyawan fuskar matarsa Hanifa. Ƙarfe 8:01 daidai ya fito cikin shirin fita ofis. As usual yana sanye cikin farar kakinsa, ya yi kyau sosai, babu laifi. Da mamaki yake kallon motar Latifa da ke fake can gefe. Tabe baki ya a ransa ya ce, "Ko ma me ya kawo ta nan this early morning kuma oho?" Cikin ko in kula ya ci gaba da taɗiyarsa sanda yake danna security lock daga jikin key ɗinsa ya buɗe motar. A haka ya ƙarasa parking lot ya shiga ya tafiyarsa. Masu gadi na faman gaishe shi. Asubanci Anti Hiba ta yi ta dira a garin KN. Bata wani sha wahala ba wajen amincewar su Abba, hasali ma sun ji daɗin hakan. Hanifa ma hakan ya fi mata sauƙi tunda kullum ita kaɗai ke wuni, Sumi na zuwa school sai kuma inna. Mami kam tun bayan abin da ya shiga tsakaninta da Haidar wani irin kunyan mami take ji, duk wani shagwaɓa da take mata a da a yanzu ta rage sosai, take jin nauyin ta matuƙa. Ita kanta mami ta gane hakan, kasancewar Kaduna da Kano ba wani tafiya ne mai nisa ba yasa suka juya Kaduna a ranan. Hanifa sai ɗauki take, Sumi ma sai ɗauki suke yi suna ban kwana. Ƙarfe 10 da min ai ƙarfe 4 daidai ya gama duk wani abun da zai a ofis, ya tarkasa ya nufi downstairs. Captain Paul da Admiral ya hanga daga can suna tattauna. Daga nesa Paul ya ɗaga masa hannu yana sara masa. Murmushi Haidar ya jefa masa yaren su na sojoji. Ko kallo Admiral bai ishe shi ba, Haidar ya shige motar sai bar wajen. Paul ya sheƙe da wata dariya ya ce, "I pity your life, Navy." Admiral ya yi wata murmushi kafin ya ce yanzu zai gane ba a ja da babba a waje. "Paul, are you sure kun yi aikin nan da kyau?" Paul ya ce, "Haba sir, ko ka mance ni na halaka chief of staff, balle wani Haidar ƙaramin ƙwaro? Ai kawai yana isa soldier za su bi bayansa a bincike shi." Admiral ya yi dariya ya ce, "Captain AA, this is your end." Paul ya sheƙe da dariya ya sara ma Admiral. Daga nan suka wuce, Paul na bin sa a baya kafin chief security ɗinsa ya ƙaraso yana sara masa. Sai da ya biya wani store ya ɗan yi mini shopping ɗin dangin su su kofi da sauransu dai kafin ya nufo gida. Tun daga main gate ya ga navies ko ta ina an kewaye fannin yan securities. Sosai abun ya bashi mamaki, kafin kaga haka sai wani gagarumin abu ya faru. Bai gama shan mamaki ba sai da ya iso cikin building ɗinsu, don ko ina securities ne ana bincike. Yana gama parking ya fito. Daga nesa Admiral ya fara nuna shi cikin zafin rai, ga hawaye yana bin kuncin sai yake faɗin, "There he is, arrest him, arrest him, he is a murderer."
He killing her. He killing my only daughter. Gaba ɗaya Haidar bai fahimci ma abin da Admiral ke faɗa ba. Ganin Admiral gaban gadan-gadan ya nufo sa, ya sa aka yi arresting Haidar. You are under arrest, sir. Da mamaki Haidar ke bin su da kallo kafin ya ce, "What do you mean I am under arrest? This is ridiculous. Out of my way." Kin matsawa suka yi, sai ma daɗa arresting ɗinsa da suka yi. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Muna zargin ka da kisan 'yar Admiral. Ta baro gida jiya da daddare ta taho gidanka kwana." Tsaki Haidar ya buga sannan ya ce, "This is nonsense. We stop this stupid accusation." Bindiga ɗaura a ƙera Haidar ya ce, "I am sorry, sir, but we need to check in your house." Security ya shiga ɗagawa sauran hannu yana faɗin, "Let her in, let her in." Haidar bai ce komai ba, ya hangi Admiral yana tsaye can gefe an daddafe sa. Girgiza kai ya saka key ya buɗe gidansa, nan aka shiga bincike ta ko'ina. Har sun fito suna girgiza kai ba komai. Ɗayan ya ce, "Are you sure? You search everywhere?" "No, sir, except the bathroom." "Oya, go in and search bathroom ɗin." Ɗakin Hanifa suka fara dubawa, babu komai. Suka duba na ɗaya daga nan ma babu. An na shiga na Haidar aka ga gawar Latifa cikin bathtub an cika da ruwa har ta soma kumbura. Ai da sauri suka fito suna faɗin, "We found her dead body in there." A zabure Haidar ya miƙe ya nufi cikin bathroom ɗin. Ji ya yi ƙafarsa ma ta kasa ɗaukarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Abinda Haidar ya iya faɗi kenan. Admiral kuwa wani ƙara ya sake yana faɗin a barsa ya zo ya shaƙe wa Haidar wuya kawai a wurin ma, ba sai an ma tafi ko ina ba. Handcuffs aka saka wa Haidar wanda ya koma tamkar mutum mutumi. Me yake shirin faruwa da shi ne? Me yasa baya kyauta wa mutanen da suke kyautata masa? Me yasa haka? Allah sarki Latifa, waye mata wannan kisan gillan? Tana da matsayi a rayuwarsa, ko babu komai ta nuna masa ƙauna ɗaya da ya sani ya saurare ta ya sani da ya saurare ta a daren jiya. Siririn hawaye ya sauko daga idonsa, haƙiƙa ya ji zafin mutuwar Latifa. You have the right to remain silent. Duk abin da ka faɗa zai iya zama hujja a gaban alkali. Cewan ɗaya security ɗin. Admiral ya shaƙo wuyan Haidar yana faɗin, "Tell me, me ta maka, me ta maka ka kashe ta? Ko da yake ka yi furucin sai ka kashe ta a gaban kowa last week. Saboda kawai ta ce ta daina son ka, ta daina kwana da kai, shine ka zaɓi raba ni da gudan jini na ko? You won't escape the law, captain." Haidar kam bai san sanda ya soma faɗin, "Yes. Ni na kashe ta, I kill her, I am a murderer." Admiral ya juya yana faɗin, "Kun ji? Kuna jin sa ko? Shine. Take him away." Nan aka ɗauki Haidar aka tafi da shi. A gaje suka isa garin Kaduna, ta rasa ma dalilin da yasa gaban ta ke ta faɗuwa. Ko da Ajmal ya dawo daga Islamiya ma, kamar yadda suka saba wasa ta masa. Haka Uncle Faruk. Uncle Faruk ya fi alakanta hakan da matsalolin da take fuskanta. Don haka ya gargaɗi Anty Hiba kar ta takura ta da wani maganganun da zai rinka sa ta damuwa. Haka a ranar da Hanifa ta kwana duk ba ta jin daɗi saboda yanayin duk abubuwanta ya sauya, ga wani mummunan mafarki da ta yi da Haidar. Haka ta yi ta farkawa cikin dare, ƙarshe dai miƙewa ta yi ta shiga jero na filfilu. Fitowansa kenan daga wanka yana shiryawa wayarsa ta shiga ringing. Gajeren tsaki ya ja kafin ya ƙarasa ya ɗaga wayan yana faɗin, "Nebi, ya aka yi?" Daga ɗayan ɓangaren magana ya ce, "Sir, ka ji abin da ya faru da friend ɗinka kuwa?" Aisar ya ce, "Which of my friends?" "Captain AA mana. He was arrested yesterday. An kama shi da laifin kisan 'yar Admiral." Aisar bai gama jin abin da yake cewa ba don jiya kaman jiya kaman ma a wasan yara. "Wait, Nebi, are you sure of what you saying?" "I'm very sure, sir. Ka kalli news anjima ko ka saya newspaper za ka gani." Sallaci kawai Aisar yake, bai san sanda ya jifa da wayan ba ya shiga kwala kira wa mom ɗinsa. Mom na zaune a falo, Aisar ya duro mata kaga daga shi sai tawul. Gaba ɗaya mom ta razana ta miƙe tana faɗin, "Lafiya? Kai kuma Aisar, what all this? Yaushe zaka girma ka daina yawo da tawul cikin gida?" Hannunta Aisar ya riƙe yana girgiza kai yana faɗin, "Mom, we need to leave. We need to go back to luck." Har hutun naka ya ƙare? I took one week da ka ɗauka. "No, Mom, mu tafi, babu lafiya. Wai me ke faruwa ne, Haisar?"
Mom, sun yi sharri wa abokina, sun ƙulla masa. Haisar, will you put yourself together and spell it out? Mom, wai Haidar ya kashe Latifa. Amma na san wannan ƙarya ne, Aliyu will never do that. Kawai ana so a yi framing ɗinsa ne. Salati mom ta hauyi tana faɗin, ko ni nan ba zan taɓa yarda da wannan yaro mai hankali wanda ya yi sanadiyar shiryar tsakaninka da daɗinka. Kai, wannan sharri ne aka ƙulla masa. Maza saka kaya ka tafi ka saya mana ticket. Aisar ya ce, "Yeah mom, right the way." A 60 Aisar ya gama komai ya fice daga gidan. Misalin ƙarfe 9 Sumi ta shigo falon Abba, nan ta tarar da iyayen nata suna ta breakfast kamar yadda suka saba. Sannan ta gaishe su, Abba na murmushi ya ce, "My princess, come and have some." Murmushi ta irin yanzu an girman nan an daina shagwaba. Ta langwaɓe kai ta ce, "Yanzu na gama ce Abba, school zani ni 10 to 12." Abba ya ce, "To my princess, Harunan ya zo?" Daga masa kai ta ce, "Eh Abba." Abba ya ce, "You sound sad, my princess. Akwai wani abu ne?" Ta langwaɓe kai ta ce, "No Abba." Abba ya ce, "Tell me idan akwai, kin san yanzu dole na baki kulawa mai kyau. Don yanzu an watse an bar mu daga ni sai ke." Murmushi ta ce, "Abba, it's just that I am missing Hani so much." Murmushi Abba ya ce, "That's natural there. Ai ba jimawa za ga yi ba, za ki ba. Just 2 weeks kawai za ta yi." Mami dai sai murmushi kawai take. News ɗin da aka soma ne na labarun ƙarfe 9 safiya a AIT ya sa gaba ɗaya suka mai da hankali can. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene wannan ake faɗa? Wani ƙara Sumi ta sake ta zube ƙasa. Mami kam sumewa ita ma ta a wajen. Abba ne kawai mai ƙarfin hali ya shiga neman ruwa yana yayyafa musu. Ihun da Sumi ta yi ya sa inna fitowa babu shiri. Har a lokacin ba a daina nuno news ɗin ba. Ganin Haidar an ɗaure hannunsa ya sa inna ta soma fahimtar me ke faruwa, dan ba turanci take fahimta ba. "Habubakar, me ke faruwa? Menene wannan suka faɗa? Me ya kawo Ali cikin TV?" Abba ya share ƙwallon da ya zubo masa, ya riƙe inna ya zaunar da ita saman kujera, yayin da Sumi ta rungumi mami tana ci gaba da kuka take faɗin, "Mami, wallahi wannan ƙarya ne. Abba, ƙarya suke, wallahi ya Haidar ba zai iya kashe mutum ba haka ba, mutum ba a zalumi ba, Abba ba zai kashe, wallahi yaya ba zai iya." Ta gama gabaki ɗaya ta rikice. "Abba, kar ka bari su kashe shi." Nan fa inna ta fahimci komai. Haba, ba sai ta miƙe ta hau zagaye falo tana salati tana kuka ba. Hankalin Abba ya kuma tashi, shi kaɗai ya sun saka shi a tsakiyar su uku sai kuka. Haka aka wuni gidan jugum-jugum kaman gidan makoki. Wasu daga cikin relatives ɗinsu da suka ji abin da ya faru a news, nan fa aka so mai ruruwan zuwa waje a yi musu waya. Mami kam ko iya ɗaga wayan ma ba ta yi domin ba za ta iya ba. Wasu su shigo su musu jaje. Tun wuri suka yi aka ji labari, amma suka kasa sanar da ita. Gaba ɗaya Hanifa ta rasa gane Anti Hiba da Uncle Faruk. Wata zuciyar ta ce kila tausayin ki suke. Haka suka wuni ba su bari ta ji labarin ba. Ko da Anti ba ta yi waya da mami, mamin ma cewa ta yi kar a faɗa wa Hanifa tukunna. Isowarsu garin Afafa kenan, kai tsaye ya wuce ofishinsu. Ko da ya buƙaci ganin Haidar, sai ce masa aka yi an tafi da shi prison sakamakon amsa laifinsa da ya da kanshi. Alƙali ya yanke masa watanni 3 a gidan yari kafin a shiga kotu a gabatar da shari'a. Sosai hankalin Haidar ya tashi, yana fita bai zarce ko ina ba sai prison. Na aka shiga aka sanarwa Haidar yana da visitor. Kallo ɗaya Haidar ya masa ya watsar, ko zama bai bai ce, "What are you doing here?" Aisar ya kalle sa cikin tausayi kafin ya ce, "Ka zauna please, Haidar." Sai da ya ɗau lokaci kamar ba zai zauna ba, sai kuma ya zauna a kujera mai fuskantar na Aisar game da kau da kai gefe. Shiru ne ya biyo baya kamar babu wanda zai yi magana cikin su. Aisar dai gaba ɗaya kallon Haidar yake da mugun mamaki. He just called it believe it. Wai Captain AA ne sanye da uniform ɗin prisoners instead of uniform ɗin Nigeria Navy. Instead of uniform ɗin Nigerian Navy. "What you mind tell me what you the heck broke you here?"
Muryan Haidar ya dawo da shi daga duniyan tunanin da ya tafi. "Aliyu, me kake tunani kayi, for goodness sake? How come you so stupid? Me yasa zaka amsa laifin da baka yi ba? Haba Haidar, after all ka san hukuncin wanda ya kisa bisa ganganci da son rai cikinmu. You perfectly know that sentence din death ne, died ne. Why, Haidar, why, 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 why? Kai, enough, enough." Haidar ya dakatar da shi. "Don't you believe it? Ni na kashe ta, I kill her. This is obvious. Obvious. Ko ka mance na yi wannan furucin a ƙofar ofis mu in front of my everyone and her body was found in my house, right? No, Haidar. Ko da za ka shekara kana faɗa min haka, I will never believe that. I will never believe that. Wallahi ba kai ka kashe ta ba, somebody frame you. I know that. Well, will believe it or not, I am guilty." Ya yunkura zai miƙe, Haidar ya riƙe hannunsa yana girgiza kai. "No Haidar, please tell me. Wa kake tunanin yayi framing ɗinka? Please Haidar, ka faɗa mu. Don't ruin your own life just like this." Murmushin takaici Haidar ya kafin ya ce, "Which life are you talking about, dude? Remember, I have nothing left in this miserable life of mine. I lost everything, my parents and the love of my life, Hanifa. So ina mai shawartar ka, don't waste your time on me. I got what I deserve." Daga haka ya miƙe, wani ganduroba ga ƙato ya zo ya wuce da shi cikin cell. Mutuwan zaune ya sare a wajen, ya jima na zaune kafin ya tashi ya tafi jiki a mace. "Abban Haidar, don Allah ka sa baki a maganan nan. Ya kamata mu san wani hali Haidar ke ciki." Mami ta faɗa ne hankalinta tashe. Habba ya ajiye spoon ɗin hannunsa ya ce, "Tuni na cire Haidar cikin iyalaina. Ko kin mance ne? Babu wanda zai taka wajensa a cikin iyalaina. Ai gashi kina ji a news ya yi confessing, ya ce shi ya yi. To me kuma bayan ya ikirarin ya ce shi ya laifin? Ai babu wani abu. Dama budurwarsa ce, ta saba kwana gidansa, ko ƙarya ne? Ita ma ta gaji da shi, ta daina kwana, shi ne ya kashe ta saboda son zuciya ko? To akan me ni kuma zan saka bakina? Akan me? Ita ma yarinyar tana da iyaye, dole su so karɓa mata haƙƙinta. Ni babu hannuna cikin wani al'amari, ya je can ya ƙarata." Mami ta ce, "Ni fa gaskiya ban yarda Haidar zai aikata haka ba. Ya kamata a binciki a duba lamarin." Abba bai ce komai ba, sai miƙewa da ya haye samansa, na hawaye ya shiga sauka daga idanuwan Mami. Yau kusan sati guda kenan da faruwar wannan al'amari, Abba ya hana kowa zuwa lak duba Haidar. Hatta sai Abba ya hana shi zuwa, gaba ɗaya family ɗin sun shiga wani irin yanayi na ƙuncin rayuwa. Anti Hiba da Uncle Faruk ne zaune a ɗan madaidaicin falonsu suna tattauna lamarin. Ajmal da Hanifa ba sa nan. Hanifa ta kai sa Islamiyya da shike kusa da su ne babu nisa. Uncle Faruk ya ce, "Ni fa ina ga gwara ma a faɗa wa Hanifa halin da ake ciki, kin san eventually za ta sani dole." Anti Hiba ta sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Gaskiya ne, ni ma na yi tunani akan hakan. Tunda dai dole za ta sani, ya fi a gaya mata. Ko maybe ita Hanifar ta yafe wa Haidar, kila a samu Abba ya sauko." Sallaman Hanifa ne ya dakatar da su, ta karaso ta gaishe su tana zama bisa sofa mai zama mutum ɗaya. Uncle Faruk ya miƙe yana mata wasa da zolaya. "Matar Nebi," sunan da yake kiranta kenan. "Kai Uncle, wallahi ko daɗi fa sunan nan babu." Uncle Faruk ya fice yana murmushin. Antiba ta ce, "Hanifa, akwai magana da nake so mu yi." Hanifa ta gyara zama game da cire hijabin jikinta don ta ji antina da sound serious. "Hanifa, kina son Haidar? Please just tell me truth. Kar ki ɓoye min komai. Be honest with me, kin ji?" Shiru Hanifa ta yi, sai bugawa da kirjinta ke yi da sauri da sauri. Kallon ƙasa kawai take, ta ma kasa ɗago idanuwanta. Nan da nan hawaye suka cika idanuwanta. Antiba ta so ta ɗaga Antiba tasowa ta yi daga kujerar da take ta dawo kusa da na Hanifa, ta riƙo 'yan yatsun hannunta ta ce, "I know exactly how you are feeling right now.
Na sani this is hard for you, but I just wanna know if you really love him. Girgiza kai Hanifa ta shiga yi tana faɗin, "Aunty, I never love him. I don't love Ya Haidar. Ba na son sa ko kaɗan, aunty." Anti ba ta gyaɗa kai ta ce, "Shikenan, ki daina kuka please. Na yadda ba kya son shi." Ta goge hawayen idanunta kafin ta ce, "Anti, me yasa kika tambaye ni?" Anti ba ta ce, "Hanifa, the truth is that Haidar ya faɗa cikin mummunan jarabawa." Gaban Hanifa ya faɗi ras. Tana sauraron me anti ba za ta ce. Anti ba ta ci gaba da faɗin, "Haidar was arrested last week. Ana zarginsa da kisan wata budurwa. In taƙaice miki zancen, Haidar ya amsa laifinsa. Amma dukkaninmu ba mu yarda zai aikata haka ba. Sannan Abba ya ce babu shi babu Haidar tun lokacin abun da ya miki. Please ki yafe wa Haidar, ko Abba zai yafe masa. La'alla Haidar ya samu sauƙi cikin lamuransa." Tashin hankalin gobaran gemu, in ji Hausawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya ni fa ta ma rasa mama ita ma mai take ji, mai kunnuwanta suka jiyo mata da saurarenta. Ta ma manta ma a ina take. Kamar wacce aka zabura haka ta miƙe. Anti ba ta riƙo ta tana faɗin, "Ina zaki, Hanifa?" Take hawaye suka shiga ambaliya fuskanta tana faɗin, "Wajen Ya Haidar zan je, aunty. I really want to see him. Wallahi ƙarya ake masa, aunty. Wallahi ba zai kisa haka kawai ba." Rungume ta anti ba ta yi tana faɗin, "Calm down, Hanifa. Ya isa, ki tsaya da hankalinki waje guda ki ji." Kuka sosai Hanifa ke yi tana faɗin, "Dan Allah ki kai ni na gansa, ina son sanin wani hali yake ciki. Dan Allah ki kai ni, aunty, kar ku kashe sa, ni ma mutuwa zan yi." Sosai hankalin anti bai tashi har ta yi da ta sanin ma sanarwa Hanifa, don Hanifa mahaukaciya ta zama tukuru. Don wuni ta yi tana kuka, ta ƙi cin komai sai kuka kawai take. Babu wanda ya iya rarrashin ta. Uncle Faruk yayi yayi yayi, anti ba su sun yi rarrashin sun kwantar wa Hanifa hankali, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. A ranar haka ta yi ta kwana ta wuni tana abu ɗaya, kuka, tana tuno Haidar. Washe gari suka zo Kano, Mami ce suka soma haɗuwa da ita. Mami tana ganin yanayin Hanifa da ta yi kanta yi ba har da ma da Uncle Faruk ɗin, ta gane akwai matsala. Da guduwa ne fa ta haye jikin Mami tana kuka mai tsuma zuciya. Ita ma Mami kukan ne ya kifce mata. Haka ilahin mutanen gidan suke ta faman kuka, har da inna da su mai abun sai ya da musu sabo, tamkar yanzu ne aka kama shi, ko in ce yanzu ne za a je a kahehe. To, ma saurare, kamar yadda kuka yi haƙuri kuka saurara na ta jagulgulowa, haka nan za ku yi haƙuri mu haɗu a gaba. An jima kenan ko? Mijin Hanifa, littafi na 17. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu.